Biri in an ce musu tsakanin 'yan ta'addan da suke addaban ku da sojoji da suke kashe ku, waye 'yan ta'adda? Kai ma ka sa abin da za su ce, domin suna cikin wurin 'yan ta'adda amma ba sa kai musu hari.
Ku da kuke goyon bayan a sulhu da 'yan bindiga ɗin nan, idan ba a je an fatattake su da makami ba irin wannan, an yi sulhu da su a baya kuma sulhun nan ya ruguje ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Gwamnati kuma da kimarta da girmanta ana ganin bai kamata a ce ta ji ta durƙusa wa mutanen da suka ja daga suke yakar al'umma ba.
Wato ba wanda a cikin ƙasar nan yanzu da zai gaya mun cewa wai sulhun nan ba zai yi ba, domin me? Ni na zauna da waɗannan mutanen da suke wannan ta'asa, kuma na ga azum a cikin su cewa ga dalilin da yasa suke wannan abarin, kuma ga dalilin da za su ci gaba, domin ba su yadda da yaudaran da hukuma ke kai. Wani su ma ya ce in ma hukuma ta turo ka to suna yaudarar ka ne. To yaushe za a yi mutum ma na daji bai yarda da hukumar shi ba? Sannan mu da muke birni, gaya mun a cikin birnin nan wanda ya yarda da hukuma, gaya mun a cikin wanda yin hukuma ta yi magana zai yarda da ita. Dole hukuma ta zama tana da gaskiya da masdaƙiyya, ta kuma tana da taimako. Yanzu misali mutanen nan da aka jefa ma wannan bom, fi sabilillahi, mutane yara ƙanana, mata, kuma ana ganin su a jefa musu bom akan me? Domin jinin ɗan arewa ba kuma ba ne, sun san arewa ba shugabannin da za su tsawata.
Ta fadar shugaban ƙasa ta ce kamar baka sanya da yaƙi da 'yan bindiga ke gudana ba, shi yasa kake ma abin ganin kamar ganganci ne, ba karewa take ba, amma dai tana ganin kamar akwai buƙatar ka nazarci.
Ta yi magana da su ta yaya ban sani ba? Ta yaya mutanen da muka shiga muka yi magana da su suka nuna mana kokensu? Munafunci ne a ce nan ɓangare ana jefa musu bam, nan ɓangare kuma yana sulhu. Wannan ba zai yi ba. Sai dai gwamnatin ta nuna tana da gaskiya, da gaske take son yin sulhu, kamar yadda aka yi wa 'yan Niger Delta, su ma a fito a yi musu haka. Insha Allah in yi haka za a samu zaman lafiya.
Kuna ta jagorantar a yi sulhun nan, a yi sulhun nan, malam, kamar ba ku da fargabar a zo a yi sulhun nan kuma su 'yan bindiga nan su ba ku kunya, su zo su ci gaba da su tayar da tuba?
Ba haka ake sulhu ba. Ai sulhu da sharuɗan shi ake yi. Na ɗaya, sulhu sai ka buɗe, a zo a yi makaranta, a zo a yi asibiti, a zo a yi hulɗa, a kawo muku a wurin ajiye 'yan sanda da abubuwa da abubuwa haka dai. Gashi na ai shi ake sulhu, kamar yadda aka yi Niger Delta. Ai ba wani sabon abu ba ne, ba biɗa muka ci ai ba. Gwamnati ta iya ta sani yadda za ta yi sulhu, sai dai wayan ana ganin mutanen daji ne, wai za a yi musu jan ido a tsorata su, kuma mu sani ba. Mutum mai bafulati ne a cikin daji ba ka iya mai jan ido, gara ma ka lallashe shi. Sannan wanda suke cewa kuna kira yi sulhu, to ba yi sulhu ba, me ya rage? Yani ka iya yaƙin ne? Mutane matsorata cikin gari, sai dai kawai son zubar da jinin wa'yansu. Wallahi yanda kake so ka zubar da jinin wani, shi ma kake so zubar da jinin ka.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yau a wannan dandali muna tare da Sheikh Ahmad Gumi, fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya da kuma yake bibiyar yadda ake yaƙi da 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Kuma za mu mai da hankalin wannan tattaunawa ne ga kisan da sojoji suka yi wa wasu masu bikin Maulidi a Kaduna, da sojojin suka ce an yi shi bisa kuskure ne. A Sheikh, barka da shigowa wannan tattauna ta DW.
To barka, barka ka dai.
To kamar ya kuka ji da shi wannan hari?
To a bismillahir rahmanir rahim. Wannan hari bai bani mamaki ba ni, domin abu ne wanda muka san ya ta faruwa a wurare da yawa a cikin daji. Wancan shekara, wannan farkon shekarar nan Januwari ma, a Nasarawa wasu makiyaya suna saukar da shanunsu daga mota da aka koro su daga Benue, su ma aka kakkashe su. So abu ne wanda yake ta faruwa, ba wai yau bai fara, sai dai ba mu taɓa tsammani zai zo kusa da gari ba, domin yawancin mutanen daji ake ma irin wannan kisan gilla. To amma dai muna baƙin cikin abin da ya faru, kuma muna roƙon Allah ya zama wannan kafara ga wayannan da ya same su, kuma muna fata gwamnati za ta ɗauki matakin da irin wannan abun ba zai sake faruwa ba.
To malam, ka yi aikin soja a ƙashin kanka, ita rundunar soja ta ce wannan al'amari kuskure ne. A yadda ka fahimci yadda abin da ke gudana, kamar ta wanne wuri ne kake gani shi wannan kuskure ya zo?
A'a, ai su abin da suke nufi sun yi kuskuren jefa ma wa'yanda ba su suka yi niyya ba. Amma me Ai kuskuren da gangan ne. Me yasa? Domin irin wannan jirgi wanda ake kira drone yana da kyamara, yana ganin yara, yana ganin mata, yana ganin mutane ba ɗauke da makami suke ba. Saboda haka ba za a ce kuskure ba ne, ba yadda za a yi kuskure shigo. Sannan bayan haka kuma, bayan an jefa wannan bom ɗin, aka zo aka sake jefawa bayan sun ga mutane sun tattaru. Kaga suna ganin tattaruwar mutane, suna ganin inda ya kamata a jefa bom ɗin. Su dai su yi tsammanin mutanen nan ko 'yan ta'adda ne ko 'yan Boko Haram ne, amma ko su ne, ta'addanci ne a kashe 'ya'yansu da matansu. Ko su ne, ta'addanci ne a kashe 'ya'yansu da matansu. Constitution na Najeriya da dokar yaƙi ta duniya bata ce a kashe mata da yara ba, kai maza ma wanda ke ba makami a hannunsu bata ce a kashe ba. Saboda haka kawai mu su fito su ce don Allah ya hankuri, wannan abun ba za a sake ba, kuma ba za a sake ba, har cikin daji su bari. Wayannan 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram ɗin nan, mun san hanyoyi manya-manya, sun san mutane yadda za a zo a zauna lafiya, a zama an samu zaman lafiya, mutane na su koma noma, su koma a zama arewar mu ta samu zaman lafiya. Kamar yadda muka ga mutanen wajen ƙasan Igbo, an samu gwamna nasu na Anambra yana cewa shi in an bashi, an bashi wato kamun ludayi, ya san yadda zai kawo maganin wayannan 'yan tawaye. Haka kuma ƙasashen Yarabawa su ma, da yake suna da shugabanni, sun san yadda suke iya jawo wannan Sunday Igboho, gashi ma har an sake shi. To mu ma ya kamata mu da dattijanmu 'yan arewa da shugabanninmu da arɗoɗin Fulani da sauran mutane bare-bari a haɗu gaba ɗaya mu zauna da wayannan mutane, gwamnati ta yi musu program na gaske, ba na yaudara ba da wasa. Maimakon bama-baman nan da ake kashe kuɗi, ka ga misali yanzu ƙauyen nan da aka jefa ma bom, mutane sun je sun ce ba wutar lantarki, ba ruwan sha, babu wani alamun gwamnati ta je musu da wani abu. Mutanen da ko kobo gwamnati bata kashe musu ba, amma ana iya jefa musu bama-baman da sun kai miliyoyin kuɗi, domin mafi ƙarancin bom yanzu zai kaga kwatan miliyan dala, kwatan miliyan na dala. To ya za a yi mutanen da daji wanda baka musu komai ba, ba abin da yake hannun ka, sai kawai ka ta jefa musu bamamai? Wannan kuɗin mun ce ku kawo a musu makarantu, a yi musu asibiti, a yi musu abubuwa, su ma su je 'yan ƙasa ne. Mun ba da wato shawaran cewa lalle wannan ita ce hanya na hana wannan ta'addanci, amma jefa bom daga nesa ba zai kawo maslaha ba cikin ƙasar nan.
Malam, kenan kamar kuna nuna cewa
Yanzu duk abun kamar ƙasar America, in wani president ya jefa bom akan civilian, ya gama yawo kenan, ya resign kenan. Bom ba na civilian ba ne, bom na soja da soja ne. Amma ya za ka jefa bom a cikin yaki?
To amma malam, abin tambayar kamar a yanzu kenan kuna nuna cewa shi wannan hari da sojoji suka kai suka ce bisa kuskure ne ya sake fito da buƙatar ku ta ai sulhu da 'yan bindigan nan kenan?
Ai ya nuna sulhu shine mafi, wasulhu khair, Allah ke faɗa, wasulhu khair, sulhu shine alheri. Sannan mutanen nan kun lokaci da gwamnati, kamar yanzu a Zamfara, gwamnatin Zamfara ta fito, deputy gwamna ya fito ya ce mun yi sulhu da su, za su ajiye makamai, kuma sun ajiye. Ana can kawai sai kuma aka jefa musu bom a warware. Kullum aka zo an yi yunƙuri a samu sulhu, sai kaga an zo an jefa bom. Kuma waye suke? Wayannan military ne suke ɓata wannan sulhu. Sai muka gane cewa su suna da amfana cewa in ana yaƙin nan, domin maƙudan kuɗi da ake kashe musu na wurin magana yaƙin ta'addanci. Yaƙin ta'addanci tun kafin Buhari ya zo ake yin shi. An ce ba shugaban ƙasan da ya sake wa soja da 'yan sanda, kai soja kuɗi kamar lokacin Buhari, tiriliyoyin kuɗi, amma gashi nan abun sai ƙara tsamari yake yi.
Ku da kuke goyon bayan ai sulhu da 'yan bindiga ɗin nan, idan ba a je an fatattake su da makami ba irin wannan, an yi sulhu da su a baya kuma sulhun nan ya ruguje ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Gwamnati kuma da kimarta da girmanta ana ganin bai kamata a ce ta je ta durƙusa wa mutanen da suka ja daga suke yakar al'umma ba.
Na farko, ba a yi sulhun ba, sulhun baki ne, sulhun yaudara ne. Ba a taɓa sulhu da aka yi da gwamnati da 'yan ta'adda. Su ne sulhun da President Umaru Yar'Adua, Allah ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama, da ya yi da mutanen 'yan sukuru na Niger Delta, shine sulhun gaske. Aka yi musu ministry, Aka fitar da kuɗi, aka yi musu duk abin da za a yi musu, shine sulhu. Amma za ka yi sulhu da mutum a gaban jarida kuma ka tafi, sannan kuma duk lokacin da aka yi sulhu, wani ɓangare na sulhu, wani ɓangare na jefa musu makamai daban. Duk wannan sulhun yaudara ne. Ƙasan dai arewa ba a son mu zauna lafiya, shi yasa ba a son a ɗauko wannan fayil ɗin nan a buɗe shi, a zauna a kawo wanda mutanen da suka kamata su kama. Ni wato ba wanda a cikin ƙasar nan yanzu da zai gaya mun cewa wai sulhun nan ba zai yi ba. Domin me? Ni na zauna da waɗannan mutanen da suke wannan ta'asa, kuma na ga azum a cikin su cewa ga dalilin da yasa suke wannan al'amarin, kuma ga dalilin da za su ci gaba, domin ba su yadda da yaudaran da hukuma ke kai. Wani su ma ya ce in ma hukuma ta turo ka, to suna yaudarar ka ne. To yaushe za a yi mutum ma na daji bai yarda da hukumar shi ba? Sannan mu da muke birni, gaya mun a cikin birnin nan wanda ya yarda da hukuma, gaya mun a cikin wanda yin hukuma ta yi magana zai yarda da ita. Dole hukuma ta zama tana da gaskiya da masdaƙiyya, ta kuma tana da taimako. Yanzu misali mutanen nan da aka jefa ma wannan bom, fi sabilillahi, mutane yara ƙanana, mata, kuma ana ganin su a jefa musu bom akan me? Domin jinin ɗan arewa ba kuma ba ne. Sun san arewa ba shugabannin da za su tsawata. Wannan da ƙasan Yarbawa ne da har yau an tsangwami hukuma, wannan da ƙasan Iyamurai ne da har yau an tsangwami hukuma. Amma gashi mu yanzu mu ma mutanen namu ne ke zuwa suna ƙaryatawa ko suna nuna an yi kuskure maimakon su nemi musu fansa. An ce wani mawaƙi ne aka kashe a ko Lagos ne, an ce har majalisa suka tsaya tsayuwar minti 1 na ruhin mutumin nan. Amma mu gashi an kashe mutum 100 da wani abu, sai shiru ake, sai maganganu nuna cewa wanda ma ya tsawata kamar ya yi kuskure.
To yanzu idan muka kalle shi wannan harin da sojoji suka kai a wannan ƙauye na Tudun Biri, shugaban ƙasa ya nuna takaicin faruwar al'amarin, kuma mataimakin shugaban ƙasa ya ba da haƙuri, ministocin tsaro su ma sun yi magana, shugabannin soji sun yi magana, gwamnan jihar Kaduna ya ma ce ma zai gyara garin, ya ba da ya sanya lantarki da sauran irin waɗannan abubuwa. Kamar ku a wurin ku malam, kamar yaya kuka ji da irin yadda gwamnati ta mai da martani ga wannan al'amari?
A'a, wannan abubuwa ne asasi, wannan wajibi ne, kamar yadda Larabawa suke cewa la shukru ala wajib. Dan gwamnati ta yi wannan ba a gode mata, dama aikin ta ne ya kamata ta yi. Abin da muke so yanzu, shugaban ƙasa ya tsayar da wannan bama-baman nan, kuɗin nan a kawo shi, a zauna da shugabanni, sarakuna, malamai, arɗoɗi, a yi babban conference, a haɗa wayannan mayaƙan gaba ɗaya. Abin da suka gaya mana kenan, suna son wanda za su yarda da shi, maganar shi in ta yi ta zauna, a yi sulhu da su gaba ɗaya. Akwai wani shugaban ƙasa wanda ya gaya mun har mutanen Boko Haram ya je ya same su, sun yarda za su ajiye makami, kuma ya ce mun sharuɗan da suka bashi sun cika, amma hukumar wannan lokacin ne ta ce ita ba ta yarda ba, ba ta magana da 'yan ta'adda, ba ta abin da su kuma 'yan ta'addan su mu suke gani da sojojin mu suke ganin ɗan ta'adda. Yau in ka je wannan Tudun Biri, in an ce musu tsakanin 'yan ta'addan da suke addaban ku da sojoji da suke kashe ku, waye 'yan ta'adda? Kai ma ka sa abin da za su ce, domin suna cikin wurin 'yan ta'adda amma ba sa kai musu hari. Abu ne wanda yake gashi nan zahiri.
To yanzu kamar
Saboda haka lokaci ne bai isa kawai a yi muna wannan magana ba, a fito yanzu kwai da kwarkwata gaba ɗaya a haɗa wayannan mutanen, a ce a tsaya a yi musu abin da ya kamata a yi musu na wajibinsu. Ba na ce wai a lallashe su ba ne. Bayan an yi wannan abu na wajibi, to duk wanda ta da kafan baya, mun san insha Allah hanyar da za a bi a yi maganin shi ba tare da jefa bom ba. Amma jefa bom wannan daman bai zo ba game da yaƙi da wanda yake civilians ne ba su ba.
To dama shi tun farko jefa bam ɗin ya faru ne a ƙoƙarin da hukumomi suke na wato yaƙi da 'yan bindiga ɗin. Kamar yanzu wannan bom da sojoji suka jefa kuma suka ce kuskure ne, wane irin tasiri kake ganin zai yi ga yaƙi da shi harkar ta 'yan bindiga ma gaba ɗaya?
A'a, ba zai ƙara musu komai ba, domin shi ɗan bindiga wanda yake ya saba da abin nan, shiga kogo ya ɓoye, ya da sun ji jirgi sun saba, ai bai kashe su. Wanda yake kashewa mutane ne, kamar abin da ke faruwa a Gaza ne. Sannan wani abu mun sani ba, akwai wani bomb ake kiran shi petrol bomb, wanda ake jefa ma rugage da ƙauyuka su ƙone gaba ɗaya fa da wanda ke cikin su. Duk ana amfani da shi, abubuwan da yake an haramta a yaƙi da shi. Bai kamata sojan mu yana yin wannan ba. A irin wannan ne dan ta'asar da suka yi lokacin da suka yaƙi da Boko Haram a Maiduguri, Har da international menene, Amnesty International da Human Rights Watch suka yi takariri a game da Najeriya. Shi yasa ake hana mu makamai. Ba a samu ma America ta yadda ta samu makamai sai da suka yi fatara lokacin Trump ya samu shugaba mai makarkata, ya ɗauki kuɗi, maƙudan kuɗi ya basu, suka ba mu wasu rubabbun jirage. Ne abinda muke buƙata, mutane, sojoji da 'yan sanda, su kansu mutanen daji din a ɗebo su. An ce da ɗan gari akan ci gari. Ga hanyoyi ma ko na security ba tare da ka ɓata abun nan ba. Daman wannan akwai wani gwamnan da yake faɗa wani takadari wai a shiga cikin daji a jajjefa bomb, a yi carpet bombing, a yi wannan. To shine yanzu suke ganin shine zai kawo mana zaman lafiya. Wallahi ba abin da zai ƙara ƙarfafa wani mutanen, kuma zai ƙara kausasa zuciyarsu su shigo su yi ma mutane barna. Domin mun shiga mun ga mutanen nan ba irin wanda zaka zo wai da bomb ɗinka ba ka tsoratar da su.
Fadar shugaban ƙasa ta ce kamar baka san yadda yaƙi da 'yan bindiga ke gudana ba, shi yasa kake ma abin ganin kamar ganganci ne, ba karewa take ba, amma dai tana ganin kamar akwai buƙatar ka nazarci.
Ta yi magana da su ta yaya ban sani ba? Ta yaya mutanen da muka shiga muka yi magana da su suka nuna mana kokensu, suka ce ga yanda suke so, kuma sun zo na rantsar da su da Allah, suka rantse da Allah cewa za su bar wannan abu, kuma abin da suke so don Allah dai a su ma abu jefa musu bama bamai, a zauna a yi sulhu da su na gaske, a bar yaudaran su, kuma na san yaudaran su ake yi. Sannan kuma shekara nawa za a dinga jefa bama baman? Ya yi maganin abu? Ba abin da ya magani.
To kamar yanzu wanne irin matakai kake ganin ya kamata jama'a su ɗauka don jan hankalin ita gwamnati?
Wannan matakan da za a yi, gwamnati shine ta fito gadan-gadan yanda President Umaru Musa Yar'adua ya yi gadan-gadan, a fito a tara manya-manya da sarakuna da malamai da arɗoɗi da mutanen Maiduguri, shehunansu da sauransu, a taru a yi babban taron cewa daga yanzu kowa ya ajiye makamin shi, kowa za a duba a yi mishi abin da ya kamata a mishi, ba wanda za a cuta. In an yi wannan, insha Allah za a samu zaman lafiya a arewa, insha Allah.
Kafin a kai ga wannan matakin, ana su 'yan bindigan nan yayin da ma ake wannan jimamin suna ci gaba da shiga wasu wurare suna yin barna kamar yadda ake gani. Kamar kafin a kai ga wannan lokacin, kana ganin hukumomi su tsaye da abin da suke na fatattaka suke nan ko
Abin da hukumomin ke shi ya kawo ta'addanci. Mu muna da wannan ilimi, muna da ilimin. Akwai wani da muka shiga ya ce, kun ga yaran nan dukan sun kai 1000, ya ce ba wanda bai rasa ɗan uwa ba, ba wanda bai rasa ɗan uwa ba daga abubuwan da gwamnati take na kisan su. Shi yasa suke yi ai. A bari kuma muna da abubuwa ɗan abin nan, dalilai da yawa. In an shiga daji ai ta kashe wanda ya sani da wanda ba sani ba, ai ta kashe mutane a banza. Akwai wani wanda ya gaya min ma da an ga mutum akan mashin kawai sai a halbe shi a kashe shi. Akwai wani ma soja ya gaya min shi da kanshi yake riƙe masu halbin. Akwai wani soja da ya gaya min wani, akwai wani captain dan Benue ne ma da wani abu da kuka suke yi in sun ga da ake kashe mutanen nan a cikin daji, maza da mata da yara. Ina da recording ɗin da shi ya mun da za a ba ku ma ku sa ku ji, jama'a su sani. Ai wannan tonin asiri ne, Allah ya tona asiri, abun ya fito, kowa ya gani, ya san wannan zalunci. To a cikin daji haka, inda cikin daji ya faru wannan, ba wanda zai sani. Yara nawa ne ake zuwa a kama daga gidansu a kashe su, su ɓace? Haka shiga dokar Najeriya ta ce. A nan Katsina aka kama ƴan banga, suka kama wani kawai suna tuhuman shi wai informer, mutum fa dattijo ɗan siyasa. Yanzu da ka fara rikici da mutum kawai sai ce kai informer ne, a kama shi a kashe shi nan take ba tare da an kashe kotu ba, an samu hujja, a kama mutum a kulle a kashe. To yanzu ƙasar mu za ta zama daji.
Tun daga shi dai wannan hari bisa kuskure ɗin nan an yi shi, an yi shi kuma an sake yi. Kamar waɗanne irin matakai kake ganin ya kamata a bi don ganin cewa ba a sake yin wani abu mai kama da irin wannan ba?
Maka magana, ai hukuma ta nuna munafunci ne. An fara ƙoƙarin sa'ayin hahaɗa waɗannan mutane har sun rage ɓarna, manya-manyan waɗannan sun rage ɓarna domin ana magana da su. To abin da yake faruwa, gwamnati ta nuna tana son ta yi sulhu da su ta wata fuska, ta kuma fuskan soja tana yaƙin su. Shine muka ce a'a, a haɗu gaba ɗaya a yi sulhu gaba ɗaya.
Suna ba da ansa ɗin, amma munafunci ne a ce nan ɓangare ana jefa musu bam, nan ɓangare kuma yana sulhu. Wannan ba zai yi ba. Sai dai gwamnatin ta nuna tana da gaskiya, da gaske take son yin sulhu, kamar yadda aka yi wa 'yan Niger Delta, su ma a fito a yi musu haka. Insha Allah in yi haka za a samu zaman lafiya. Kuma a sa mutanen da suka san kan abun, ga mu da professoci da yawa sun yi yadda ake sulhu tsakanin mutane masu faɗa, ga sunan duka an yi.
Amma kafin nan malam, ita gwamnati ta ce ta ma ƙaddamar da bincike, musamman ita rundunar soji, za a bincike wannan al'amari don a gano ma me ya faru, sannan a duba yiwuwar biyan diyya ga mutanen nan na Tudun Biri. Kamar ku kuna da ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin gwiwa cewa lallai jama'an nan za su samu adalcin da ya kamata a ƙarshe?
To ita gwamnati duk abin da ta ce za ta yi sai da an gani. Sai da an gani.
To yanzu ina kamar in ce tunda dai abubuwa suna ta faruwa, jama'a kowa rai ya ɓaci akan wannan hari da sojoji suka ce bisa kuskure. Wace shawara ko kuma menene saƙonka ga jama'an ƙasa gaba ɗaya akan wannan al'amari da ya faru?
Ake akwai jama'an ƙasa wanda suke so a ci gaba da jefa bama-bamai, yau sun gani. Dama haka ake alhabu sijal. Wani suna ganin yaƙin zai kawo, yaƙi ba zai iya ba. Allah ke faɗa mana cikin Alƙur'ani, kullama auqadu naran lil harb atfa'a Allah. Allah bai son yaƙi. Amma a'a, a shiga yaƙi, a shiga, muna gaya muku ku tsaya, mun haɗu da mutanen nan za su iya zama zaman lafiya. A'a, a je a kashe su, to gashi nan. To gashi nan abin da yake faruwa. Saboda haka bamu da wata hanya sai dai a tsayar da sojoji da duk aikin nan da suke yi, su tsaya su yi sentiri, a shiga cikin mutanen nan, a jawo su, a zauna da su, a ce ga yadda za a yi mafita, su ajiye makamansu. In kuma ba su ajiye makamai ba, mun san yadda za a yi da su tsakaninsu, yadda za su yi wa magani. Wa ya kashe Shekau? Ɗan uwansu ya kashe Shekau. Ba wai sojojinmu ba ne, shekara 12 ana yaƙi da Boko Haram, amma Shekau ba iya taɓa shi ba. Sai da ƴan ISWAP suka ɓalle.
Amma malam, kuna ta jagorantar a yi sulhun nan, a yi sulhun nan, malam, kamar ba ku da fargabar a zo a yi sulhun nan kuma su 'yan bindigan nan su ba ku kunya, su zo su ci gaba da su tayar da tuba?
Ba haka ake sulhu ba. Ai sulhu da sharuɗan shi ake yi. Na ɗaya, sulhu sai ka buɗe, a zo a yi makaranta, a zo a yi asibiti, a zo a yi hulɗa, a kawo muku a wurin ajiye 'yan sanda da abubuwa da abubuwa. Haka dai gashi na ai shi ake sulhu. Kamar yadda aka yi Niger Delta, ai ba wani sabon abu ba ne, ba bid'a muka ci ai ba. Gwamnati ta iya, ta sani yadda za ta yi sulhu. Sai dai wayan ana ganin mutanen daji ne, wai za a yi musu jan ido a tsorata su, kuma mu sani ba. Mutum mai bafulati ne a cikin daji ba ka iya mai jan ido. Gara ma ka lallashe shi. Sannan wanda suke cewa kuna kira yi sulhu, to ba yi sulhu ba, me ya rage? Yani ka iya yaƙin ne? Mutane matsorata cikin gari, sai dai kawai son zubar da jinin wa'yansu. Wallahi yanda kake so ka zubar da jinin wani, shi ma kake so zubar da jinin ka. Mutanen na yan ƙasa ne, ba za mu iya cewa ba yan ƙasa ba ne. Mutanen na an zalunce su, ba za mu iya cewa ba zalunce su ba. Ba wani a Najeriya wanda bai san makiyayi a daji ba a zalunce shi ba, ba wanda bai ce haka ba. To me yasa ba za mu zo mu ce za mu muku adalci, mu zo ku bar wannan hanyar ta'addanci, ku bar wannan hanyar barna, ku zo gashi ga malamai, ga dattijai, ga masu dattako yanda ba sa ƙarya, ba 'yan siyasa ba, a ce ku ajiye wannan makamai.
Sheikh Ahmad Gumi, fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya da ke duba yadda ake yaƙi da ta'addanci, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu a wannan tattaunawa.
Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya.